Hangen Dala ba shiga birni ba.
Yau abin da ya rage musu saura shekara 2.5, kwatankwacin wata 30.
Ku kawo mana hoto ko bidiyo inda Barau Jibrin ya ce ya goyi bayan wannan magana.
Idan kuka ƙara cewa an bawa 'yan sandan nan babur, wallahi zan ce da kwamishinan 'yan sanda a dawo da baburan nan a baku kayan.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Jayan ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala, shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Biyo bayan dambarwar da ke ci gaba da faruwa kan batun sabunta dokar haraji. Yanzu haka dai fadar shugaban ƙasa ta ce waccar doka babu inda za ta cutar da yankin arewacin Najeriya. Cikin wata sanarwa da ya fitar, mai magana da yawun shugaban ƙasa Bayo Onanuga ya ce dokar ba ta nufin fifita jihohin Lagos da kuma jihar Rivers, illa dai kawo ci gaba a dukkanin jihohin wannan ƙasa. A cewar sa, rashin cikakkiyar fahimta da wasu masu sharhi da ma 'yan majalisar dokoki da basu gama yi wa dokar ba shine ya sanya ake samun tayar da jijiyar wuya. Sai dai kuma duk da wannan batu, har yanzu ana ci gaba da samun masu jefa ƙalubale. Ko da dai gabanin wannan, Barista Gazali Ahmad ya sake yokome game da fashin bakin waccar doka.
A irin sanin da nema DSP, tsakanina da Allah kula na kalubalanci duk wanda zai ce wai za a haɗa baki da shi a cutar da mutanenmu. Kuma wani abu da nake so in wayewa da mutane kai a kai, na ga wani bidiyo lokacin session ɗin da ake abin nan. Su mutane sun ɗauka wai idan za ka tashi kana magana cikin fushi da ɓacin rai, to kai ne ainihin mai kishi, kai ne kaza, kai ba haka bane. Shi kuma an gan shi irin a natse. To idan aka ce shugaba ya zama emotional, ai an shiga uku. Saboda haka wai ya kasance shi a natse ike, wancan shi kuma da ike magana yana magana cikin fushi, wannan baya nuna cewa wai wannan mutumin ya fi shi kishin arewa. Dan a matsayinsa na shugaba in ya zama emotional, harka ta watsi. Saboda haka mutane ku ringa kula. Sannan bayan haka akwai wasu mutane waɗanda su suna nan, in dai Ubangiji ya ɗaga ka, su kuma suna ƙasa, su suke su samu wata gaba da za su ɓata ka. To dama tun da aka Allah ya duniya haka take. Mutane kar ku ringa ɗaukar jita-jita, adalci, ku zama masu adalci. Bawan Allah nan ina nan facana na ji an ce babur guda 1000 irba wa jami'an tsaro saboda a zauna lafiya akan, amma kuma shi aikin nan nasu ba da ka ake yi ba, tun daga farkon aikin har ƙarshen sa akwai yadda ya kamata a yi shi.
Kalaman na Barista Gazali Ahmad za a iya cewa ba su hana jefa wancan ƙalubale ba, musamman da muka jiyo hadimin gwamnan Kano Honorable Alhajiji na Goda na ajiye ayar tambaya.
Shi Barau da yake cewa ba mu fahimta ba, shi ma bai fahimta ba. Idan ya fahimta, ina ilimin sa ya kai na Sanata Ali Ndume, ina ilimin sa ya kai na mai girma Abdul Ningi, ina ilimin sa ya kai na shehunan malamai, ina ilimin sa ya kai, ina ilimin sa ya kai na Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ina ilimin sa ya kai na irin su Barista Audu Bulama Bukarti, ina ilimin sa ya kai irin na su Umara Zulum na Maiduguri, ina ilimin sa ya kai na mai girma mataimakin shugaban kasa? Ko kawai dan ana zargi an haɗa baki ana so a ci amanar ƙasa, yana nema ice za a bashi mataimakin shugaban ƙasa.
Na kasa labarin, na kasa.
Wannan zargin ya nisa, an ce mataimakin shugaban ƙasa yake nema. To da ikon Allah da yadda Allah, ko kansila ba za ka ƙara ci ba. Domin yaya talaka suna cikin bala'i, suna cikin fatara, suna cikin talauci.
Na gode, wannan mutum ba shine mataimakin sanata fa.
Ina ruwan wani da mataimakin sa? Gashi yana nema ya sake cilla mutane a cikin wani bala'in da da ba sa ciki. Me isa bai bari lokacin da shugaban majalisar dattawan yake kai a Fabio shi ya zartar da wannan dokar da wannan shakiyancin duk da ake nema a rinka yi wa ƙasar ba? Ya zo ya ɗauko wasu babura, wai an zo an ce wai an ba 'yan sanda ba. 'Yan sandan jihar Kano masu kishi ne, masu son al'umma ne, wanda ya suka yadda a gina ƙasa, a gina 'yan ƙasa. Wallahi idan ana tunanin ko ana zargin wannan rashawa ce, su ba sa karɓar rashawa, babu ruwansu da rashawa. Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya bada mota 70 da wani abu, kaji ya fita media yana faɗe. Amma saboda a wulaƙanta mana jami'an tsaron mu, a rinka shiga rediyo ana cewa wai an ba su babur. Kai, idan kuka ƙara cewa an ba wa 'yan sandan nan babur, wallahi zan ce da kwamishinan 'yan sanda a dawo da baburan nan a baku kayan.
To amma Honorable Alhajiji na Godana wannan furuci ne gabar da Shehu Fulana Dakata ke cewa mai bunu a jika baya kai gudunmawar gobara.
Lallai kwano baya jin warin jikinsa. Wa'annan mutane da kuka ci amanan jihar Kano, kuka ci amanar talakawan jihar Kano, kuka ci amanar 'yan kasuwan jihar Kano, yau ku ne kuke son ku jefa wa Barau Jibrin wata kalma ta zargi wanda al'umma za su ji ba sa ƙaunar Barau Jibrin. To kullun al'ummar jihar Kano na binni da karkara ƙara damfaro.
Ruwa suke da soyayya Barau Jibrin, duba da abin da Barau Jibrin yake, ko gwamnatin jihar Kano ba ta taimaka al'ummar jihar Kano kamar yadda DSP Barau Jibrin yake musu. Yanzu akan maganar wannan haraji, ku kawo mana hoto ko bidiyo inda Barau Jibrin ya ce ya goyi bayan wannan magana. Ita majalisa ba haka take kara zuba ba. Idan shugaban majalisa baya nan, yadda al'umma suka tura Barau Jibrin suke da hakki a kansa, haka gwamnati take da hakki a kansa. Dole ya tashi ya karanta, amma karantawa ba shine yake nuna cewa ya goyi bayan wannan abu ba. Wanda ba su sani ba za mu fito dole mu faɗa musu, ko wasu masu jajayen huluna, duk wani irin abubuwa da za ku ringa gaya al'umma, to billahi lazi la ilaha illa huwa, dakarun Barau Jibrin suna daidai da su fito su faɗa wa al'ummar jihar Kano gaskiya, domin tafiyar Barau Jibrin ita ce tafiya. Kuma duk wani abin da za ku zo ku yi, mutanen jihar Kano sun riga sun gano ku, ku ba kwa kishin jihar Kano. Yanzu in kuna da kunya a jihar Kano nan da aka kama manya-manyan jami'an ku, zargi ya hau kansu suna shinkafa, to Barau Jibrin ɗin nan ai ba yankan rake ba ne. Duk abin da zai kawo wa talaka ci gaba shi yake nema.
Kalaman na Shehu Fulana Dakata ya gangaro da mu batun Comrade Usman Abdulhamid Riruwai, wanda ke bayar da wata shawara ga wakilan al'ummar Kano.
Akan maganar wannan haraji da ake so a ƙaƙaba wa al'ummar arewacin Najeriya, muna ba su shawara idan har ta tabbata wannan wakilci na al'umma suke yi, al'umma ne suka zaɓe su suka tura su kan waɗannan kujeru da suke kai, to muna masu kiransu da kada su bari a yi wa wannan doka a sa mata hannu. Don haka muna kiransu da su koyi da Sanata Ali Ndume da Sanata Abdul Ningi wajen nuna rashin goyon bayansu akan magana ta wannan haraji da ake so a ƙaƙaba wa al'umma. Al'umma suna cikin halin sai dai addu'a. Kuma in ta tabbata wannan wakilci da kuke yi ba iyalanku ba ne suka zaɓe ku, al'umma ne suka zaɓe ku, to al'umma ba sa goyon bayan wannan aiki da kuke so ku yi. Ina kuma kira ga sanatanmu na Kano ta Arewa da ya ji tsoron Allah, ya san fa wannan kujera da yake kai ba iyalansa ba ne suka zaɓe shi, al'umma ne suka zaɓe shi, kuma al'umma ba sa goyon bayan wannan gana ta haraji. Muna masu addu'a ga sanatanmu Sanata Ali Ndume da Sanata Abdul Ningi, Allah ya sa su gama da duniya lafiya.
Da alama dai kalaman na Comrade Usman Abdulhamid Riruwai ya bayar da dama ga matashi Bashir Ɗan Dalama da ke wasu kalaman yabo ga Sanata Barau Jibrin.
Muna gode wa Allah da ya bamu DSP Distinguished Senator Barau I Jibrin Maliya, sanatan sanatoci wanda babu irinsa a Najeriya, wanda shi kullun da talakawa yake kwanciya da su yake tashi. Ya za a yi zo ya taimaki talaka, ya za a yi ya zo ya shidimtawa al'ummarsa, ya za a yi ya zo ya kawo ci gaba a ƙasar nan a Najeriya. Wannan shine manufar Sanata Barau I Jibrin Maliya. Amma yau 'yan gaza wani duk irin abubuwan da yake na alkhairi, a'a, ba su zo sun yaba ba. Wa'annan 'yan gaza ganin wa'anda kullun yaya za a yi su zo su ɓata mutum mai kima mai daraja irin su Sanata Barau I Jibrin Maliya. Yau duk irin alkhairin da yake daidai rana ɗaya ba su fito sun yabi irin abun alkhairin da yake ba, yadda yake taimakawa talaka babu dare babu rana. Shin akwai sanatan da yake taimaka mutane ma kamar Sanata Barau I Jibrin Maliya? Da kuma wa'annan 'yan gaza ganin 'yan kwankwasiya da za a zo a rinka haɗa baki da su, to ina mai tabbatar muku Sanata Barau I Jibrin Maliya ya sha gaban ku. Kuma ina mai tabbatar muku cewa ana so a kautar da hankalin Sanata Barau I Jibrin Maliya domin ya daina karɓar 'yan kwankwasiyan nan. To Sanata Barau I Jibrin, ka ci gaba da karɓar 'yan kwankwasiyan nan, domin ina mai tabbatar muku cewa 2027 insha Allahu labari ya sha bamban, domin kai ake yayi, kai kake taimakon al'umma babu dare babu rana. Kuma wa'annan wanda suke zagin ka, ina mai tabbatar muku mun haɗa ku ku da Allah, domin Sanata Barau I Jibrin Maliya mutum ne na mutane, mutum ne mai takawa, kuma mu ba mu yadda ba. Sanata Barau I Jibrin Maliya, ka ci gaba da ayyukan alkhairi babu gaza babu dare babu rana. Irin wa'annan abubuwan da kake na alkhairi, ai shi ne yake tayarwa da 'yan kwankwasiya hankali.
Bashir Ɗan Dalama kenan, wanda gusawarsa ke da wuya sai ga Alhaji Aminu Gurgu mai fulo na jam'iyyar PDP ya shigo da faɗin an yi yunwa halin kowa ya bayyana dangane da kamun ludayin jam'iyyar APC.
Wannan gwamnatin ta APC ta mai girma shugaban kasa, da wadda ta tafi da wadda take kai, wadda na tabbatar muku mun ji yadda al'ummar Najeriya daɗi, mun kyautata musu, amma suka tozarta musu. Kuma wannan magana harajin baɗin, ba wani mahaluki da ya isa yau mai girma shugaban kasa togekiya sha akai an jingine. Duk abin da aka ce an jingine kaga yana nan, duk da ya samu gurɓatattun 'yan majalisa da sanatoci wanda suke sun zama 'yan anshin shata, amma dole ka gode wa Indimi wanda suka yi sa'insa da mai girma Barau Jibrin wajen buga guduma wajen wannan harajin baɗin. Ko ana so ko ba a so, wannan muradin nasu ya tabbata. Mai Barau Jibrin zai burge ka.
Dangane da wai baka kuɗi ko da jirgin sama zai cika da dala. Kuma mai girma shugaban ƙasar nan ba ma Barau Jibrin, a'a, tun daga kan malamanmu, 'yan kasuwanmu, INEC ɗinmu, jami'an tsaronmu, 'yan siyasa, mai girma shugaban ƙasa tuni dole ne yi abin da yake so. Kuma zan ga mutumin da 2027 wanda zai ɗauki faranti ya ɗaura mai girma shugaban ƙasa ko da shi APC lungu da saƙo wajen tallansa. Saboda haka kuma na ji Hamza Dalma yana nan sarar bahani waye mai girma shugaban ƙasa da APC. Ina tabbatar maka ba mu halukin ko da sabon minista ne kai, ko da sabon advisor ne garin gilgilha da rawar kai wanda zaka zo kai tallan mai girma shugaban ƙasa ko kare APC. Duk da mutane sun fahimci jam'iyyar PDP ita ce adala. Wa'annan gwamnatocin guda biyu ban ga abin zaɓa ba, da wannan gwamnatin ta makafi da ba sa ji ba sa gani wajen cutar da al'ummar jihar Kano, tun daga kan ma'aikaci har 'yan kasuwa har mutanen garin wanda suka sa su a cikin ha'ila ha'ula.
Alhaji Aminu Gurgu mai fulo kenan na jam'iyyar PDP, kuma kalaman nasa ya gangaro da mu batun Kwamrar Ishaq Gandun Albasa da ke wani kira ga jagorori da su tabbata sun yi abin da ya dace tun gabanin ƙurewar lokaci, ko da dai ya karkare ne da kira ga gwamnatin Kano na yin abin da ya kamata a ƙananan hukumomin Kumbotso, Dala da kuma ƙaramar hukumar birni.
A duk masu mulkin da karantsar ranar 29 ga watan Mayu shekara ta 2023, yau abin da ya rage musu saura shekara 2 da rabi, kwatankwacin wata 30, wanda ya yi daidai da kwana 911. Wannan gaba ce da za ka iya assessing ko za ka iya nuna irin nauyi na ita kanta gwamnati, musamman a ɓangare irin na siyasa, tun daga mataki na gwamnatin tarayya har zuwa mataki na gwamnatin jihohi. A wannan gabar za ka iya auna nauyinsu a siyasance. Idan ka dawo ɓangaren gwamnatin jihar Kano, za ka iya cewa a siyasance tana da manya-manyan ƙalubale da yake fuskantar ta, wanda har yake nema ya haifar mata da asara ko kuma ta rasa wasu manya-manyan local government da take da su a ɓangaren Kano ta tsakiya, waɗanda suke da laƙabi da kundamu. Waɗannan local governments guda uku suna da matuƙar muhimmanci a siyasar jihar Kano, kuma a yanayin da ake tafiya a siyasance za ka iya cewa tamkar gwamnatin jihar Kano ta yi wasarere da su ko kuma tana nema ta rasa su ɗungurungun, mutuƙar ba canja salon tsarin da ake tafiya aka yi ba. Kuma ba wani abu ne ya haifar da haka ba, za ka iya cewa abu ne wanda yake da alaƙa da yanayin kamun ludayi na 'yar bora da 'yan mowa, kamar ka fifita wani ɓangare fiye da wani ɓangaren, wanda kuma wannan shine zai iya leading ko kuma shine abin da zai iya haifar da a 2027 zai iya haifar da wasu fuskoki guda biyu: ko dai gwamna da yake ci a samu rigimar siyasa ta cikin gida wanda zai iya haifar masa da irin abin da ya faru a gwamnatin Legas a wancan zaɓe da ya wuce. Za ka ga cewa gwamna mai ci rigimar cikin gida ta sa dole sai da aka canja shi aka kawo wani taking over, ko kuma a'a a tafi a haka a shiga zaɓen shi kuma haka ya iya haifar da irin jam'iyya ta adawa ko jam'iyya wadda take ba mai mulki ba ta tsinci dami a kala. Kusan waɗannan zaka iya cewa shine babban ƙalubalen da yake tattare da ita gwamnatin jihar Kano, musamman a ɓangare irin na siyasa a wannan gaba.
To da yake Comrade Ishaq Gandun Albasa ya dawo da mu jihar Kano baki ɗaya, ya sanya matashi ba da masu Ɗorayi ke wani kira a batun saka alkhairi ga alkhairi ga Honorable Mustapha Muhammad Ciranci.
Mai girma Abba Kabir Yusuf akwai jajirtaccen masoyin Rabi'u Musa Kwankwaso, mai girma gwamna masoyin talakawan jihar Kano, masoyin 'yan Kwankwasiya, masoyin Abba Kabir Yusuf gida gida, masoyin gwamnatin jihar Kano gaba ɗayan taron kwacakwaf. Ina tabbatar maka da cewa shine Alhaji Mustapha Muhammad Ciranci, wanda mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf ya ce a daina gaya ma wancan tsohon sunan, tsohon yayi ne. Muna tabbatarwa da al'umma, mai girma gwamna, aiwa Allah aiwa manzan Allah, a ɗauko katuwar kujera lintsimiya a gwangwace Alhaji Mustapha Muhammad Ciranci domin ya ci gaba da taimakon al'umma. Yau idan ka duba za ga cewa shine mutumin da ya fara yin mubaya akan takara ta Basaf lokacin da ake gwagwarmaya da Hadwoka, ya gaya Hadwoka da yardar Allah Basaf shine dan takarar mu cikakke. Yau gashi Ubangiji ya ba Basaf an rantsar da shi. Mai girma gwamnan jihar Kano, kai wa girman Allah a ɗauko katuwar kujera a bawo Alhaji Mustapha domin ya ci gaba da tiritiri da 'yan jam'iyyar ka, ya ci gaba da tiritiri da wanda ma ba ɗan jam'iyyar ka ba, mutukar aka ce ɗan jihar Kano ne. 'Yan karamar hukumar Kumbotso, ku ci gaba da wa Alhaji Mustapha Muhammad Ciranci, ci gaba da fatan alkhairi a jihar Kano.
Dama wancan mubaya da yayi ne.
Idan a bashi wani mukami a gwamnati?
Ai Alhaji Mustapha, ina tabbatar maka da cewa idan na ya tabbatar za mu yi wannan rikodin din ta zai kan mi, amma muka gaya masa cewa yanda muka tabbatar da kana ba gwamnatin Abba Kabiru Yusuf gudunmawa a tsarin nan, duk sati ka ji shi yana kare muradun gwamnati.
Ba wai ga matashi ba da masu yi ɗorayi ba, shi ma dai matashi Isaac ɗan labaran sabon gida cewa yake son barka da gwamnatin Kano kan batun tallafar harkokin ilimi.
Mai girma gwamna, Allah ya saka ma da alkhairi. Bayyana ka a Indiyan nan yau ta ba iyayen yara nutsuwa, ta daɗa bayyana ka a matsayin mai kishin ilimi. Sannan muna gode wa mai girma jagora bisa yadda ya yi ƙoƙari wajen saita mana Kano da saman mana da injiniya Abba Kabir Yusuf. Sannan muna gode wa kwamishinan ilimi bisa jajircewar da yake wajen sauke nauyin mai girma gwamna da ya ɗora masa. Mun ji daɗi ziyarar makarantar da kaje Imam Malik cikin sabuwar Madina, ka taka da ƙafarka wajen girmama mahaddata Alƙur'ani, sannan kai musu alƙawari irin ƙoƙarin da gwamna yake shirin yi a harkar ilimin na Islamiyya, makarantun Islamiyya. Ka tabbatar musu da cewa za a samar da littattafai don koya yara, sannan za a yi wasu abubuwa wanda za su taimaka a rayuwarsu da su da ɗalibansu.
Wani lokacin za a ga ana ta irin waɗannan alƙawura, wani tabbaci kuke da shi na cewa wacan alƙawura za su tabbata?
Shi fa mai girma kwamishina yana ƙoƙari yadda ya kamata wajen bibiya da sauran ya za a yi sauran wayanda suke a harkar ilimi su ci halak. Sannan mai girma kwamishina mu mun yaba masa yadda yake tiritiri sauke nauyin mai girma gwamna da riƙe yan jam'iyya, sannan da kyautatawa mutane da makotansa. Sannan muna gode wa ma'aji na Gabasawa yadda yake ƙoƙari, muke dafa shi muke ƙoƙarin tashi. Allah ya saka wa ma'aji da alkhairi bisa yadda yake ƙoƙari wajen kawo mutane a taimaka musu kuma da a tallafa musu. Sannan muna kira da gwamnatin jihar Kano don girman Allah, roƙo ne muke yi a matsayin mu na makotan Yahaya Gusau, su ma suna buƙatar fitila da kwanan nan da za ta kai ka gidan Mariya da mun daɗu. Mai girma gwamna, in an sami iko bisa yadda kake ƙoƙari ka samar da sola, Allah ya sa wa'annan lokunan su rabauta da sololin nan.
Yayin da Isaac ɗan labaran ke wannan yabo, shi kuwa Dauda mai kayan miya Kura shigowa ya da kira a fuskar ayyukan kilomita 5-5.
Mai girma gwamnan jihar Kano, Lilawar Rasuli, wannan aiki namu na 5 km na ƙaramar hukumar Kura ana yi ba yi ne ba, amma wannan aiki na tafiyar hanya. Yanzu lokaci ne na sanyi, ana fama da ƙura a wannan yanki namu. Masu awara, Allah mai girma gwamna, yanzu abin ya gagara saboda ƙura. Marasa lafiya suna cikin wani hali, musamman masu asma, masu pneumonia, ga sanyi. Mai girma gwamna, dan kwangila ne na Allah, idan ba zai iya ba a canza mana da wani, idan kuma zai iya ya ƙaro kayan aiki. Anan ina amfani da wannan dama ina miƙa saƙon godiya ga ɗan majalisa na Kura Madobi Garin Malam, Honorable Yusuf Umar Datti. Yau ta fi jiya mun yi zaɓen wakili kuma mun yi dacen wakili, ya tsaya tsayin daka domin mun gani kuma mun yaba. Duba da wani abu, akwai taro da muka yi da shi akan makomar matasa. Abin da ya gaya mana ya ce makomar al'ummar jihar Kano, al'ummar Arewa ake nema yanzu. Za su tafi Abuja, za su je za su yi taro, 'yan majalisu na wannan yanki namu su yi fatali da wannan buƙata ta haraji, kuma haka aka yi. Akwai titi wanda ake magana cewar ɗan majalisar nan na Kura Madobi Garin Malam ba zai yashi ba, wanda ya taso da kan kwana ibiyo ta tafi sai bulle ta unguwar Gandu ita tafi takalma. Yau gashi na an zo ana wannan aiki. Ina amfani da wannan dama ina miƙa saƙon godiya ga ɗan majalisa na jiha, shi ma ina na yana aikin alkhairi, dan akwai bulak shi ma da ike ginawa a cikin makarantar model.
Dauda mai kayan miya Kura kenan. Haka abin yake a ƙaramar hukumar Garin Malam, inda Lawan Bakanike Ciromawa ke godiya ga tsarin gwamnatin Kwankwasiya.
Mai girma ciyaman ɗinmu na ƙaramar hukumar Garin Malam Local Gamma, Aminu Salisu kenan, Kwankwason Garin Malam. Ba gudu ba ja da baya a tafiyar nan taka. Wannan ayyuka na alkai da kake ragargazowa a ƙaramar hukuma ta Garin Malam, mun gode, alsaka da alheri. Mai girma gwamnan jihar Kano, wannan aiki da kake ragargazowa a Portfolio Local Gamma a ci gaba da yi, mun gode, alsaka da alheri mai girma gwamna. Mai girma gwamnan jihar Kano, akwai 55 km da ake yi a Portfolio Local Gamma. Ƙaramar hukuma ta Garin Malam fa ba a zo an fara aikin nan ba. Ya kamata ɗan kwangila ya fadoso ya kama mana aikin nan gadan gadan. Mai girma gwamnan jihar Kano, akwai wata makaranta a unguwata wacce ka bayar ake yi. To mai girma gwamna fa yau kwana 30 kenan an zo an kwashe kayan aiki. Ya kamata ɗan kwangila fa ya dawo ya unguwar Lawan Bakani ke ciro ma fa ya ci gaba da aikin nan. Mai girma gwamnan jihar Kano, ina so ka zo insha Allahu ka zo kai mana gada dan kareriya wanda mu ma za mu dinga haurawa saboda a daina bige mana yaran mu. Mai girma gwamnan jihar Kano, muna nan a tafiyan nan tamu ta NNPP mai alamar littafi.
Ba wai ga Lawan Bakanike Ciromawa ba, a ƙaramar hukumar Kumbo Tsama dai Ibrahim Hamas Flyover ya shigo da nasa yaban ga shugaban ƙaramar hukumar.
Wannan tafiya da ya yi ta semina, ka san harkar ilimi da ya yi domin samun ci gaban karamar hukumar Kumbotso, to al'ummarka na tashar rami, 'yan Kwankwasiya na gidi na gaskiya suna ma.
Ban gajiya da fatan ka da lafiya da wannan abubuwa da ka je kai na aiki. Allah ya riko da hannuwanka, Allah ya tabbatar da alkhairi a haka da wannan tafiya taka. Da wannan kuma nake ƙara yaba mai girma gwamna domin aikace aikacen da kake, alhamdulillah, alhamdulillah, ko mukiya sun san kana kawo al'amura na ci gaba. Da wannan kuma nake ƙara nuni ga Barau wannan katobara da kai, domin ji gode wa Allah da Allah ya bayyana, ba wai dan kishin arewa ba, kana bayan Tinubu duk wani abin da aka zo na tada arewa, wannan kuma bukatun ka riga ka bar da damar ka, sai da ka ba wani wanda zai ƙara nuna ƙaunarka. Da wannan kuma nake ƙara godiya ga Allah subhanahu wata'ala, ga nake ƙara godiya mai girma ciyaman, akwai masoyanka na tashar rami irin su Shamsu Tinkiya, akwai Shamsu Dawaki, akwai Shamsu Kawo, akwai Salman, akwai Malam Audu, sannan akwai Baba Sadi layin Homa, dan Kwankwasiya ne na gidi. Daga ƙarshe ina yaba wa jagoran ɗariƙa Kwankwasiya na duk duniya da Tarabi Musa Kwankwaso, Allah ya kamu da hannuwanka, Allah ya da nufi.
Ibrahim Hamas Flyover kenan. Shi kuwa sakataren ƙungiyar APC Research and Documentation Ibrahim Global Gwammaja shigowa ya da wani kira kan wani aiki a unguwar Maidala layin Hamdala.
Ta hannun ɗan majalisar tarayya na Kumbotso. A yau ɗin ma na zo ne na sake yin wata godiyar da kuma wani sabon korafi akan yadda ake gudanar da shi wannan aiki. Farko dai, ko ba komai, yaran mu waɗanda suka iya aikin gini da su ake yin wannan aiki. Kaga aiki ya zo har gida ya same su kenan. Muna godiya. Sannan kuma muna godewa 'yan kungiyoyi daban-daban na ci gaban garin Maidile da kuma mutane ɗaiɗaiku waɗanda suke sa ido akan yadda ake gudanar da wannan aiki. Amma irin su Kwamare Ɗanladi Mai Kifi da kuma Honorable Malam Magaji Baduku. Amma magana ta gaskiya, aikin yana buƙatar a ƙara mushi nagarta da inganci. Ƙasar Ciko bata kai geji ba, amma an yayyafa mata baƙin mai da dutse, ana nema a shimfiɗa mata kwalta a kanta. Alhaji, akwai ƙaton kwalbata akan junction ya riɓe, ya kamata a ce an farke shi an gina sabo. Kuma akwai 'yan matsaloli fa da dama. Mutanen unguwa sun yi ƙorafi, amma masu aikin nan sun yi musu biris, watakila iya aikin kuɗin da aka ba su suke yi. Amma na samu labari an ce wai ɗan majalisar tarayya na Kumbotso ya ce ba zai yadda a biya 'yan kwangila kuɗin aikin ba har sai mutanen unguwa sun ce sun gamsu da yadda aka yi musu wannan aiki. To in dai har wannan labari da aka bani gaskiya ne, to muna gode wa honorable ɗan majalisar tarayya na Kumbotso Local Government.
Ibrahim Global Gwammaja kenan na jam'iyyar APC. APC da yanzu haka wasu ke cewa na neman shiga ɗimuwar siyasa kan batun Honorable Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, biyo bayan wata ziyara da aka hangi tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Peter Obi ya kai masa a gidansa. Lamarin da matashi Abdullahi Rinji ya shigo da wani karatun siyasa.
Jagororin jam'iyyar APC na jihar Kano gaba ɗayansu, irin sakacin da suke yi a wannan hali, ya zamanta Alhaji Abdulsalam Abdulkarim ya Zaura duk alkhairin da yake yi, har yau Peter Obi ya fara ɗauko kafa daga garinsa na haihuwa ya zo yana shinshina Alhaji Abdulsalam Abdulkarim ya Zaura. To ina tabbatar ma jam'iyyar APC mun kusa mu zama mushe a Kano ta tsakiya da jihar Kano gaba ɗaya. Kuma idan yau ya Zaura ya bar jam'iyyar APC, na rantse da Allah kayana akan gaba suke tafiya zan yi, tunda babu wanda yake iya taimakawa mutane da hannunsa da jikinsa da wakilansa irin Alhaji Abdulsalam Abdulkarim ya Zaura, kuma ba maha'inta a cikin wakilansa da kuma kayan aikinsa da yake tura. Amma kaga tsarin ragowar 'yan siyasan nan yacce ake yin tsari ba irin tsarurruka ba. Yanzu a cikin satin nan a jiya Alhaji Abdulsalam Abdulkarim ya Zaura ya ba da madara ta ƙananan yara da aka ce za a ringa rabawa katan 200 a jiya a gaban al'ummar jihar Kano ya kaddamar da ita, ya ce a fara rabanta, kuma a gurin aka fara rabanta. To irin wannan abin da yake yi, yau tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa ya zo da kanshi ya kawo mai ziyara, yana ikirarin mun zo mun yi bincike duk jihar Kano mun ga babu wanda yake taimakawa mutane a jihar Kano irinka, wanda ba shi da dukiya ta gwamnati a hannunsa sai dukiyarsa. Irin wannan tsarin ne fa janyo yau Peter Obi ya zo yake roƙon sa ya tawo ya zo ya wannan mu'amalar tasu. To muna an karar da duk wani jagora Zaura barinsa jam'iyyar APC tashin hankali ne a jihar Kano, kamar an susuta jam'iyyar APC ne, jam'iyyar APC an ce ta zama kango.
Wala Allah kalaman na Abdullahi Rinji ne ya sanya 'yan jam'iyyar NNPP suka fara mika goron gayyata ga Honorable AA Zaura, musamman da aka jiyo Habibu Indabawa mai yangu-yangu na cewa sun gama shimfiɗa tabarmar tarba ga Honorable AA Zaura Zuwa tsakar gidan jam'iyyar NNPP.
Kira da Honorable Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura da ka tsaya ka nutsu, kada wayannan mutanen su ma burin burin. Jam'iyyar PDP, jam'iyyar Labour Party, jam'iyyar APC, al'umman Najeriya ba sa ta su. Inda ake da karamci da mutunci shine jam'iyyar NNPP, jam'iyyar Madugun ɗariƙar Kwankwasiya, Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, da kuma jagoranta Injiniya Abba Kabiru Yusuf, gwamnan jihar Kano. Domin Abdulkarim AA Zaura mutum ne kai mai kishin talaka, mai taimakon talaka, mai jin kan talaka, kuma wanda ya san kai ɗan gwagwarmaya ne, baka gajiya da taimako. Duk wannan halayen naka to hali ne na irin jagoran mu Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma gwamnan mu mai albarka Injiniya Abba Kabiru Yusuf. Ka tattaro al'ummarka ka dawo jam'iyyar NNPP Kwankwasiya, ka samu wajen nutsuwa, wajen zaman da za a yi ma adalci.
Ce muku ya gaji da jam'iyyar tasa ta APC?
To baka ganin wayansu mutane sun fara karaɗi? Abun kunya, abun da zai baka mamaki, yanda zaka san shi AA Zaura ya san kansa, ya san mutuncinsa. Kowa yana gani ana taro nasu na jam'iyyar, ya fatali da taron, ya tashi ya fita. Wannan shirin al'umma ya san mutuncinsa, domin da abin da suka yi ko suka tattauna ko suka yi mar, ya san ba a mutunta shi ba, ba a karrama shi.
Sai dai kuma Habibu Indabawa mai yangu-yangu na wannan furici ne lokacin da
Salisu SP Sani Mai Nagge shigowa ya da wani yabo ga gwamnatin Kano.
A madadin shugabancin jam'iyyar NNPP na mazaɓin jihar Kano gaba ɗaya, ina mai sanar da mai girma gwamna mun zauna ɗan yi addu'o'i akan yanda yake da burace-burace a cikin zuciyarsa, ya ɗauko aikatacen alkhairi ya sa a cikin zuciyarsa don ci gaban jihar Kano. Mun yi addu'a Ubangiji Allah ya bashi ikon sauke waɗannan nauye-nauye da albarka Annabi da Alƙur'ani. Ubangiji Allah ya riko da hannayensa ya ɗora shi akan daidai, domin mai girma gwamna a inda muke hasashe, in Allah ya nufa ya kaddara da ikon Allah, kuma mun san zai yi haka, ya samu shekara 8, to gaskiya jihar Kano sai ta koma kamar Andalus. Don mun ko yanzu in ka ɗauki fitilu ka taho ɓangaren ilimi, sai dai a yi masa addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Musamman Kano Driving Institute, kanninsu sun zama professional a wannan harkar driving, kuma sun tabbatar da a gaya mai girma gwamna za su fidda shi kunya in Allah ya da su zai fara yin alfahari. Matsalar mai girma gwamna ɗaya ce a harkar ilimi, wallahi, Umar Haruna Doguwa.
Kamar yaya?
Yawwa, akwai project da mai girma gwamna i bayar za a yi da shugabannin jam'iyya a bisa zargi mai ƙarfi wannan mutumin kuɗin SBMC. Muna kira da mai girma gwamna ya binciki wannan al'amari don girman Allah. Idan abin nan ya tabbata wannan zargin, don zatin Allah ya cire shi. Kuma muna ba shawara duk kwamishinonin ma da ba za su taimaki mutane ba, dan Allah dan Annabi ya cire su. Kuma ina kira ga mai girma gwamna ya kalli karamar hukumar Gwale. Wannan bawan Allah Honorable Abubakar Mojo da dan autan kansilansa Ibrahim Mai Stakon. Honorable Abubakar Mojo ya farfado da karamar hukumar Gwale.
Salisu SP Sani Mai Nagge kenan, ɗan jam'iyyar NNPP.
Wanda kuma da haka shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Yakubu Ibrahim Dogarai, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai. Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.